Kundin Hausa Novels.
Ƙayar ruwa, babi na 89. Kallonsa na yi duk don ya ji bakina ne fa, ai ya san wanda ya lallata musu ɗin. So yake na yi magana ya ce ba wani rashin adanin yaran ne, alhali Faridat na iya ƙoƙarinta akan adana musu abinsu. Amma Aiman da fitina bai barin musu komai. Sun kunna abar suna kallo, ya ɗauki lemo ya sheƙa musu a kai. Kuma ko a jikinsa bai san ma ya aikata ba. Ai kuwa ya ɗala a gurin Farida. Ƙudura ce ta ce da ni bakinmu alaikum ya tasu. To yanzu da zai ji an daki Aiman ɗin mun shiga uku da faɗa. Faridat kuwa sai ya iya bugun ta, ƙila ma ya ce ba zai gyara musu ba, ita ɗin ma ba zai siyo mata sabuwar ba. Baya so sam a taɓa masa Aiman. Shi ke ƙara tunzura shi ma ya yi ta cewa ya yi oga soja, ya yi oga soja. Ɗaukan Aiman ya yi suka fita. Ba jimawa ya dawo shi ɗaya, ya kuma ɗaukan Umar Faruk ya fita da shi. Ai ganin hakan na fahimci inda ya dosa. Haka zai kwashe su duk ya kai su ɗakin yara. Ya dawo yana faɗin, wai baki gama bashi ba ne? Dan in tsokane shi na ce, so nake na gama sha na bar maka shi in tafi aiki na. Yau eba nake so na yi mana. Kar ɓomo ɗincen da na jiƙa ya lalace. Kilasimel ya yi yana hawowa kan gadon. Kuma kamar Ajmal ɗin ya sani ya saki nonon. Kin gani shi ma yaron ya san lokacin abbansa ya yi. Ita ma Eba sai ta jira a sallami mai gidan. Yana dawowa ya faɗa kan gadon tare da jawo ni jikinsa. Nan da nan kuma labari ya sauya salo. Na ga alama so yake in kuma ɗauka tun ban yaye su Umar Faruk ba. Bayan shekara 7, ƙaramar bal ɗin da ta yi shawagi a sama ta faɗo ƙwal a saman fuskar mutumin da ke zaune a bakin Sahasto na Mandawari Kano. Ya dafe cike da jin zafin buguwan, kuma kafin ya kai hannu ya kama bol ɗin dai ta gagara ta kifar da kwandon kayan gyaransa. Duk suka watse a ƙasa. Ba zafin ƙwaluwar ba ma bin hanya ya bi ya tsinto kayan, alhali mutane na ta faman wucewa. Wani ma ya take ya bi bai lura ba. Ya ɗago ransa a ɓace ya kai dubansa ga ɗan ƙaramin yaron da yake doga bal ɗin. Rufi'a da ke tsaye kusa da ƙanin nata ta yi ƙwafa tana gyaɗa kai ta shiga ƙwala kiran "Mommy, mommy, mommy." Hankalin Sa'ida ya yi can bata ji ba ma. Sai da iso ma ta taɓo ta tana cewa "Mommy, kin ga yaron can ko? Kalle su fa a can baya. Mommy, wai haka kullum za mu ke tafiya sai mun yi nisa muke ganin su a baya? Ake barinsu a gida kawai." Na ɗaga idona na kai duba na gare su, sai na jiyo Rafi'a na cewa "Mommy, Aiman ya ƙwala wa mai gyaran takalma bal." Raina ya ɓaci sosai na rasa irin Aiman, sam baya jin daɗi. Sam baya ji in dai akan bal ne. Na yi faɗan har na gaji. Kawai duk wurin da ya samu doka bal yake da dogayen ƙafafunsa irin na babansa. Kuma ba isa a zo a fita ba sai ya saka rigimar lallai sai da bal ɗin zai fita. A hana shi a rasa kwanciyar hankali da faɗan ubansa. Na ce haka ba kyautawa ba ce, ya ce babu ruwana, kar na ƙara hana yaronsa yin abin da yake so. Har yana cewa Aiman ɗin ya doka bal duk inda ya ga dama, wanda ya fasa taɓa shi ɗin bai cika isasshe ba. Ka yi bal a duk inda kake so, babanka soja ne, kakanka soja ne, bayan babanka soja ne, kai ma kuma soja ne. Yayan babanka soja ne, kuma kai ma soja ne. To wa ma ya san yanzu ma ko yana wajen, tunda ajiye mu kenan da yayi mun dawo daga rakiyan Ummani da Abba Airport za su tafi umarar da aka biya musu. Za su tafi umarar da na biya musu, shine ya ajiye mu a nan na yi wa yaran shine ya ajiye mu a nan in yi wa yaran siya shek siyayya. Zai je gidan sarki ya dawo mu wuce. Yau ɗin muka shigo garin kuma kai tsaye filin jirgi muka wuce. Da yake shekarar mu 2 kenan da komawa mu can Abuja. Tunda muka koma ɗin ba mu wani zazzo Kano ba tun bayan rasuwan kaka. Allah sarki kaka, har yau rasuwarsa na taɓa ni duk da an sha zaman duniyar. Cike da takaici na girgiza kai na kalli Isoma na ce, kula da yaran nan ina zuwa, na faɗa ina tafiya na barta da Umar Faruk da Ajmal.
Ai fa tun da ya hango tahowa ta ya falla. Ai fa tun da ya hango tahowa ta ya falla a guje jikin wani mutum ya ƙanƙame shi. Ga fitina ga shegen tsoron bala'i, idansa duk ya yi wuƙi-wuƙi. Ai ya san dole ma sai na murɗe masa kunne, yanzu ma ya sa hannu ya rufe kunnuwan, dama haka muke da shi. Ni ban san ni banda ya ci sunan Abba na ma ai zane masa jiki zan ke yi. Mutumin ya ɗauke shi yana dariya yana jin sha'awar yaron a ransa. Rufi'a ma sai dariya take yi na mugunta domin sun saba a tsakaninsu. Shi ya mata dariya idan irin haka ta taso ita ma ta yi masa. Ga ta dai ‘yan uwanta mata amma sun fi shiri da shi. Duk wata kitimurmura tare da ita, duk wata kitimurmura tare suke yi. In ce an ji dai kunya yayar kawai. Momi, wallahi ki zane shi, sai da na ce masa kar ya buga, kar ya buga, ya ƙi ji. Da zan ƙwace ma ya ce min sai ya faɗa ni da Fafa. Ni kuwa na ƙyale shi dan na san faɗan Fafa. Haka kawai ya zo yana cewa kar in ƙara buga, haka kawai ya zo yana cewa kar in ƙara buga masa ɗa, kan ƙara bugun masa ɗa. Dama duk ya fi son sa ai. Ina wanda ya buga wa ɗin? Na tambaya idona a kanta, ita ma kamar na kwaɗe ta. Ba damar mu fita sai suke tsayawa a baya, kuma har a gaba zan tasa ƙeyarsu, amma kafin na farga sun zille sun koma baya. Sai mun ci uwar tafiya kan in ankara iso mata, sai mun ci uwar tafiya kan in ankara iso mata ce min, "Momi, ga Tom and Jerry ɗin can a baya." Rufi'a ta kai hannu tana min nuni da mutumin da ke tattara kayan gyaran takalmin nasa yana maida su cikin kwandon. Sai na ji tausayinsa ya kama ni, don daga gani yana cikin wani hali na taimako, amma ɗan albarka na ya daddage ya buga masa bal. Abar da take da shegen zafi, ni kaina ranar da ya kwalo min ita sai da na kusa ƙwalla. Na gyaɗa kai ina niyyar tafiya in je in ba su haƙuri, sai kuma dai na fara tunkarar wajen wanda na gyaɗa kai ina niyyar in tafi in je in ba su haƙuri, sai kuma dai na fara tunkarar wajen wanda Aiman ya ɗauka. Haka kawai ban san sa ba, ba zan bar masa yaro na ba. Wani abu ya faru na zo na shiga uku, ubansa ma sai ya yi min bulalai ya ɗaure ni. Ya haka ya hana family sakat sai an nemo masa ɗansa. Muka gaisa da mutumin yana cewa, "To ya za a yi, ai haka yara suke, sai haƙuri, kar a yi masa faɗa please, kuma kar a dake shi, zai daina wata rana, bari na je na bawa shi mutumin haƙuri." Kaina a ƙasa na ce, "Shikenan, na gode." Ya tafi tare da Aiman ɗin wai don kar ya bar min shi na dake shi. Yana riƙe da shi a hannunsa na bi mutumin da ido har ya kai wajen mai gyaran takalmin. "Momi, ɗauke ni," Ajmal ya faɗa cikin nasa rigimar. Ba zai bar ni na huta ba. Ya girmama shi bai yarda da kowa ba, shi ko Umar Faruk in dai da iso mato bai da damuwa. Na duka zan ɗauke shi daidai lokacin kuma da Nazifi ke ɗago kai yana dubansa gaba yana dubansa gababar yaron da mutumin ya je ba su haƙuri ya masa bayani. Mai idonsa zai gane masa kamannin da ba zai taɓa mancewa da shi kamannin da ba zai taɓa mancewa ba ne ba fa. Fuskar da yake ta son gani ce fa. A wani razane yake kallonta har kuma ya kuma yarda kwandon gyaran takal har kuma ya kuma yarda kwandon gyaran takalman suka watse a ƙasa. Baki a buɗe ya kasa rufewa. Zuciyarsa ta shiga harbawa fat fat kamar za ta fito waje, kafin a hankali leɓɓansa su haɗe da furta "Sa'ida." Tambayar farko da ya fara shiga ƙwaƙwalwarsa ita ce, yaran waye a hannunta? Kuma kamun wata tambaya ta sake gifta masa, idanunsa sun haska masa kamannin yara mazan duka ukun a cikin idanunsa. Ba sai ya nemi ƙarin bayani ba, kuma ba sai an faɗa masa ba, ko makafo ya shafa ya ji ya san waɗannan kyawawan yaran maza, tubarkalla masha Allah, nata ne. Sai kawai ya tsinci kansa sai kawai.
Sai kawai ya tsinci saukar ƙwalla a saman kuncinsa. Haka ya ji ƙafafunsa na neman gaza riƙe shi. Ya yi saurin ja da baya yana jingina da bango. Rayuwa kenan. Wacce ya wulaƙanta, ya tozarta, ya goranta mata, ita ce ke tsaye a haka a gabansa. Ga ta nan ta zama cikakkiya, mai aji da ilimi da wayewa, wadda take takam wadda take wadda ta taka matsayin da shi bai taɓa takawa ba. Kallonta yake daga nesa, kallon da ya san ya fi ƙarfin kallonta yake daga nesa, kallon da ya san ta fi ƙarfin ya isa wurin ta take. Kallonta yake daga nesa, kallon da ya san ta fi ƙarfin ya isa wurin da take. Da ya san ta fi ƙarfin ya isa wurin da take. Da duk nuni ta samu kowanne kalar ci da duk da komai nata ya nuna ta samu ci gaba da kalar rayuwar da take nema. Duk da nuni ta samu kowanne kalar ci gaban rayuwa da ake nema. Shi kuma gashi cikin wata rayuwar na haƙi shi kuwa gashi cikin wata rayuwa na halin ƙaƙanikayi, halin rayuwar da cin yau ke masa wahala balle na gobe. Godiyarsa ɗaya ma da ya samu Allah ya ji kansa ya sauwaƙe masa manyan basussukan da ke kansa. Banda haka yana jin da zuwa yanzu kam yana can bursin zaman da babu lallai balle ya fito. Ya kai hannu ya share hawayensa, ba kowa ya tuna ba sai mahaifiyarsa wadda Allah ya mata rasuwa a shekarar da ta wuce. Kuma a yanzu haka ya tuna da lokacin da suke tare da Sa'ida ne. Kuma a yanzu haka ya tuna da lokacin da suke tare da Sa'ida ne irin kula Kuma a yanzu haka ya tuna da lokacin da suke tare da Sa'ida ne, irin kula da za ta ba wa mahaifiyarsa da abar ƙaunarsa, irin hidimar da ta yi mata. Kuma a yanzu haka ya tuna lokacin da suke tare da Sa'ida da irin kulawar da ta ba wa mahaifiyarsa abar ƙaunarsa, irin hidimar da ta yi mata, saɓanin matar da ya sake aure wacce zai iya cewa ita ta zama silar ajalin mahaifiyarsa, dan ita ta zubar da karkashi bata gyara wajen ba. Iyam ta zo ƙofar ɗaki tana ƙwala masa kira. Sai Marwiyan ta fito tana mata rashin kunyar da ta saba. Dama ba girmama mahaifiyarsa sam. Dama ba ta girmama mahaifiyarsa sam. Yo auren ma da ƙaƙa aka yi, ita ta aure shi ma don bai da kuɗin auren, don haka kullum take cikin jawo uwarsa kunne na kar ta ƙara zuwar mata gida tana kiran ɗanta. Idan tana ganinsa to idan son ganinsa take, ta dinga kiransa a waya ya zo gida ya same ta. Kuma a ranar da take wa Iyam wannan hargowar ya fito daga ɗaki da niyyar cin mutuncin Marawiya, kawai sai ya tadda ta tunkuɗa Iyam baya ta zame akan wannan ruwan ƙarƙashin. Shikenan, daga kwaluwar da ta yi a ƙasa sai ciwo. Ba magana ba motsi, aka yi neman kuɗin magani aka rasa a sa'ilin har sai da ya tuna da alkhairin Sa'ida gare shi. Sanda suna tare ta ɗauki kuɗin makarantarta ta siyar da kayan ɗaki ta ba da kuɗin maganin Iyam har aka yi mata aiki. Haka da sanda ya je asibiti aka ce masa yanzu ta tafi, ga kuma kuɗin da ta bayar. Ranar ya yi kuka iya kuka, ya yi nadama da dana sanin wulaƙanta Sa'ida da ya yi a rayuwarsa. Kuma ya ji takaici da baƙin cikin sauya kyawawan halinsa da ya yi. Gashi Allah ya nuna masa ƙarshensa, ya tozarta ta, ya mata cin mutuncin ya tozarta ta, ya mata cin mutuncin da ya mata cin mutun ya tozarta ta, ya mata cin kashi, ita da ƴan uwansa akan rashin haihuwa, ga ta can cikin gata ita da yaranta.
Idanuwansa suka rufe yana jin zuciyarsa na masa ciwo. Yayi murmushi yau gashi ga yayi sai yayi murmushi yau gashi ga ɗanta. Yau gashi ga ɗanta ya rama wa uwarsa abin da ya mata. Sai ya kai hannu ya shafo wurin da bal ɗin ta ƙwalo. Daga jin zafin bal ɗin ma ka san da shegen tsada. Daga jin zafin bal ɗin ma ka san me shegen tsada ce. Ya buɗe idanu a hankali yana kai dubansa gare su. Ganin yanzu saɓanin na ɗazu, yanzu tana tare da mijinta wanda ya fito daga cikin arniyar mota. Tana karanta masa ƙiriniyar da Aiman ya yi har tana yi masa nuni da inda Nazifin yake tsaye. Nazifi, Allah kar ya ƙara nuna min kai a rayuwata. Allah ya sa kar na ƙara tozali da fuskarka. Allah ya sa kar na ƙara tozali da fuskarka har na koma gare shi, macuci azzalumi. Kalamanta na wancan lokacin suka haska masa cikin kai. A ƙasar ransa ya ce, haƙiƙa Allah ya amsa miki addu'arki. Ga ki gani. Har kina iya nuna ni daga nesa amma idanuwanki ba su samu damar ganina ba. Hawaye suka daɗa sakko masa masu zafi. A hankali ya duka ƙasa zai a hankali ya duka ƙasa zai A hankali ya duka ƙasa zai gyara kwandon gyaran. Ɗagowar da zai yi kuma Salim ya ƙaraso wajen. Ganinsa ɗin sai da gabansa ya mugun faɗuwa har yana saurin ja da baya. Salim ɗin na dubansa da murmushi ya ce, ba wani abu ba ne. Nazifi ya haɗiye yawun wahala, jiki na rawa ya ce, to ranka ya daɗe. Ganin ku ai akwai firgici, Allah ya sa lafiyar. Ya faɗa da tsammanin ko Sa'idar ce ta faɗa masa abubuwan da ya mata ya zo ya kama shi. Ranka shi daɗe, ranka ya daɗe, ni wallahi ba mai laifi ba ne. Ya yi maganar cikin rawar murya da ruɗewar ciki, still dai murmushi fuskar Salim. Still dai da murmushi a fuskar Salim ya ce, ni ne mahaifin wannan yaron. Mahaifiyarsa ta faɗa min rashin jin da ya yi ne. Da saurin murya da na jiki Nazifi kamar zai duka masa ya ce, la ai ba komai, yaro ma shi yake yaro ma ai shi da yake wasa, bal ɗin kuma ai kayana ta buga ba ni ba, batun haƙuri ma ka bari kawai ranka ya daɗe, don Allah a bari ba sai an mayar ba, ba sai an bayar ba. Don Allah a bari ba sai an bayar ba. Farida ta ƙaraso wajen tana cewa, Papa, Momi ta ce ga takalmin Ajmal a gyara masa, zai shiga mota ya gurɗe ƙasa. Zai shiga mota ya gurɗe ƙasan ya Zai shiga mota ya gurɗe ƙasan ya ɗago kaɗan. Da Salim na shirin ya ce a ƙyale kawai a siya masa wani tunda sto ɗin za su shiga, tunda sto za su shiga. Sai kawai ya bari Nazifin ya gyara ɗin shi ma ya samu wani abin, tunda ba lalle ya yi ciniki ba tun fitowarsa. Shi kuwa Nazifi mamaki ne ya kama shi jin sunan yare. Shi kuwa Nazifi mamaki ne ya kama shi jin sunan yare. Ƙarya yake ya ce bai ji ƙarya yake ya ce bai ji ƙarya yake ya ce bai ji burgewarsu ba, musamman ma Sa'idan da yaranta, yadda ta buga shiga alfarma da haƙoran makanta sai ƙyalli suke daga nesa. Hannu na rawa ya jawo kwandon kayan gyaran, ya karɓi takalmin hannun Faridat ya shiga gyarawa. Yana gama Salim dai shi dai ya gama Salim yayyai da shi ya karɓi kuɗin gyaran ya ce a'a a bar su. Takurawar da Salim ya masa ta sa dole ya miƙa hannu biyu ya karɓa. Ya shiga zura kuɗin cikin aljihun duƙuƙunannen kayansa. Ya shiga zura hannu cikin aljihun koɗaɗɗun kayansa lalubo canji. Ya shiga zura hannu cikin aljihun koɗaɗɗun kayansa domin nemo canji. Ranka ya daɗe, bari na samo canji a can. Da yake ban samu.
Da yake ba a samu an yi ciniki ba ne tun fitowar nawa, ya faɗa yana faman buɗe haƙo. Ya faɗa sai faman buɗe haƙora yake duk a ruɗe. Ya biya duburburce Salim da far'ar nan tasa ya ce, "No, barsa kawai ka riƙe gaba ɗaya. Idan na koma ma da shi madam faɗa za ta yi, ban bar wa mabuƙaci kamar ka ba. Allah ya ba da sa'a." 1,000 ce sabuwa fil, amma haka Nazifi ya zube a ƙasa yana ta jera godiya. "Na gode, na gode, ranka ya daɗe. Allah ya raya iyali, Allah ya ƙara matsayi da ɗaukaka. Allah ya jibanci lamura." Salim ya ja yaransa suka tafi, ya so da cash a jikinsa da yawa ya ɗan yi masa ihsani ba don ya ɗan yi masa ihsani don ba ƙaramin basa tausayi yayi ba. Abin a taimaka masa ne tabbas, sai dai bari su fito daga siyayya sai ya cire kuɗi a ciki ya basa, tunda ya ga kamar nan ɗin ne wajen zaman sana'ar tasa. Duk da masu sana'an gyaran takalma ba su fiye zama wuri ɗaya ba, sun fi bin hanya suna sun fi yin sun fi bin wuri ɗaya ba, sun fi bin hanya suna kace kacau kacau. Sun fi bin hanya suna kace kacau kacau. Salim na kallon Sa'ida daga nesa gwanin ban sha'awa ita da iyalanta. Sa'ida dai ta zama matar manya, ji yayi kamar ya bi su. Kamar ya isa gabanta ya duka ya ƙara neman yafiyarta, yana kallo suka shiga cikin Sahad Store. Fuskarta da ta mijinta cikin nishaɗi da farin ciki. Ga wani bayyananniyar soyayyar juna da suke ta kallon su. Ga wani ɓoye ga wani bayyananniyar soyayyar junansu da ke junansu da ka kalle su. Ga wani bayyananniyar soyayyar junansu da ka kalle su. Jiki a mace ya juya ya shiga wani ɗan loko. Bai yi tafiya mai nisa ba ya isa gajiyayyen wani gida, ya isa gajiyayyen gida. Ƙofar langa-langa, gidan duk a farfashe. Ƙofar langa-langa, duk a farfashe ta lanƙwashe. Iman da ƙanwarta Mubina na can ƙofar wani gida suna wasan ƴar tsana. Suna wasan ƴanta suka kwaso a guje ganinsa ya dawo don ya hana su yawo. Su kuma saboda rashin jin daɗin zaman ne yasa suke ficewa. Su kuma saboda rashin jin daɗin zaman ke sa su su fice. To matar gidan jarababbiya ce. Ta daga ta kuma daka su yi kuka ta daka ta kuma daka su yi kukan ta kima musu uban aiki. Abinci sai ta ga damar ba su ma. Ta yi ta yi musu gorin ai uban naku, ta yi ta musu gorin cewa uban naku mai gyaran takalmi ai bai kawo ya ajiye ba, don haka ba zan rinka baku ba, don haka ba zan baku ba. Sai in sun ci sa'a ne wata ran takan ɗan tausaya musu ta ba su. Duk sun yi furkai-furkai da su, daga ganin su ma ka san ba su yi wanka ba, daga ganin su ma ka san ba su yi wanka ba. Riga daban, ɗan kwali daban, rashin uwa ma dai gaban 'ya'yanta babu daɗi. A tsakar gida suka same shi ya zauna bakin rijiya ya zabga tagumi. Suka shigo a tsorace kar ya dake su ko faɗa. Iman mai wayo ita ta lura da kaman kuka mahaifin nasu yake. Ta ƙarasa da sauri ta zauna kusa da shi tana faɗin, "Baba, sannu da zuwa."
Ina son mallaka ta gasken gaske, amma kuma mijina yana da taurin kai. Duk mallakar da na yi amfani da ita ba ta tasiri a kansa. Sannan ni kaina ba na juran amfani da magunguna na mallaka. To kwantar da hankalinki, na zo miki da wata hatsabibiyar jigida ta mallaka wacce aka haɗa ta da sirrikan mallaka iri daban-daban. Ita wannan jigidar tana matsi, tana saukar da ni'ima, Sannan mallaka ce ta gasken gaske ga wanda suke da kishiyoyi fitinannu wanda suka hana su zaman lafiya da mazajensu. In dai kika saka wannan jigidar ko idanu kuka haɗa da ita, sai ta ji gabanta ya faɗi in dai tana da mugun nufi a kanki. Domin tana ƙunshe da sirrika iri daban-daban na karya sihiri, ko da a ce akwai sihiri a jikinki ko a jikin mijinki, kika saka wannan jigidar kuka yi mu'amala aure, to wannan sihirin sai ya karye. In dai kina sanye da wannan jigidar, ba kya buƙatar amfani da kowane magani, ko na matsi, ko na ni'ima, ko kuma na mallaka, domin kin gama mallaka. Mallaka ce ta ƙarshen ƙarshe. Domin ba kowace mace ma nake ba wa wannan hatsabibiyar jigidar ba, sai mai matuƙar tsoron Allah. Sai na tabbatar kina da kyakkyawar zuciya, sannan matsalarki ta kai a baki wannan jigidar, sannan zan baki ita. Ga macen da mijinta baya jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure, ita ma ta yi amfani da wannan hatsabibiyar jigidar. Daga ranar mijinki ya daina jin daɗi ko gamsuwa da wata ‘ya mace a duniya idan ba ke ba. Kamar dai kullum, ki ji tsoron Allah, kada ki wulaƙanta mijinki ko kishiyarki ganin kin samu dama a tafin hannunki. Ga masu buƙatar wannan hatsabibiyar jigidar, za mu iya aika musu ko ina suke a faɗin duniya, kama daga Nijar, America, Saudiya, Germany. Idan ma a ƙasar Najeriya kike, ke ma za ki iya yin odar maganinki, domin za mu iya aiko miki da maganinki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da Hajiya Mira kai tsaye. Lambar wayarmu ita ce 081 42 80 0199, shi ne 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Idan kuma a garin Potiskum kike, za ki iya tuntuɓar Abbas da ke nan garin Potiskum ɗin. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, gyaran amarya ciki da waje, sannan kuma a ɓangaren gyaran mai jego ma ba a bar mu a baya ba. Muna da abubuwa ingantattu iri daban-daban ta ɓangaren gyaranmu mu mata, domin a koda yaushe Mirabi Herbs da kuma Mirabi Palace naku ne mata,